Su ana nan ana shan kanshi. To da Allah dan cire gyalen man in ga kwalliyar amarya ta ko? Yau dan cire iska. Ga kwalliyar ko? Amarya kin sha kwalliya. Raba dan ga kwalliya irin wannan ni kaina na manta. To abin da nake so da ke yanzu sai mu tashi mu je mu ci tsaraba armanci ko ga can a falo. Daga nan kuma sai
Sai me?
A'a, kawai sai mu ci gaba da hira. Na ga ba za ki wani kula da ki so.
A nan fa na je ta.
Me kuma?
A nan fa na je ta. Sarka ta ce fa na ajiye inda ka zauna.
To, daga ni fa sai ki a ɗakin nan. Babu wanda ya shigo baƙo cikin gidan nan. Anya nan kika aje kuwa?
Tabbas babu wanda ya shigo ɗakin nan, sai kai kaɗai ka shigo ɗakin nan. Look, idan wasa kake dan Allah dan Annabi ka ba ni, ba na son wasa.
Da Allah bari, wannan ba wasa ba ne. Ni ma zan da sarƙar. Da ke saka in me da ita.
Tab. Amma lalle baka samu zaman lafiya ba. Sarka ta ta Dubai wanda na sai ta ko sati ɗaya bata yi a hannuna ba, ai wallahi ba zai yiwu ba.
Na mai da abincin da nan ba hali na ba ne wannan.
Ikon Allah. Allah mai halitta yanda ya so. Bari in gaya maka. Da hali yana magana, da halinka ya nuna min inda ka je ka ɓoye min sarkata.
Kai Jamila, saurara da Allah. Shiga taitayin ki yanzu. Ya harshen ki wallahi. In kika sake danganta ni wani ta sarka, zan mummunan saba miki. Zan kwakwaɗa miki tafi wallahi. Na jin ba koya miki tarbiyya ba ne a gida.
Wai a duke ka hana ka kuka. Ai ni baka taɓa ji a tarihin rayuwa ina sata ba. Kai kai sata, ni nace kai sata, ba ni na saka kai sata ba. Daga ka amarya ko zance ba ku yi ba, ka zo ka mata satan sarka wanda ban taɓa ga namiji irin ka ba. Namiji a ce daga ka amarya ko zancen kirki ba su yi ba, kawai mata satan sarka. Tab. Amma na lura ni mutumin nan kare ya lashe mishi zuciya, bai da zuciya ko ɗaya. Duk danganta shi da ni da satan nan, duk da haka wallahi ba zai sake ni ba, amma mutunta ta zama.
Na shigo ɗakin matata ne domin na raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yana ɗaya daga cikin sharaɗan aure. Amma kina son ki tauye min haƙƙina.
Wanda ka cire wannan abin a ranka don har abada ba ka samu ba, kuma kwalailanka ne da hantan kura. Idan kana buƙatar hakkinka na aure ne a guna, to ka da min da sarkata. Ba dai hakkinka na aure kake buƙata ba? Ba hakkinka na aure kake nema ba? Sai na baka.
Me ya zafi?
Wallahi sai ka karɓa hakkinka na aure.
Dan Allah ya tsaya.
Sai ka karɓa.
Jamila.
Na'am.
Na samu kwanciyar hankali lokacin da nake neman aurenki. Kin karɓe ni hannu biyu, ki nuna min ladabi da biyayya, kika bani dama har na tura ka ɗaura mana aure. Shine kawai ranar da zan iya tunawa na samu farin ciki da nishaɗi a tare da ke. Ina so in shaida miki wasu abubuwa wanda shi zaman aure ana yi ne don fahimta. Zaman aure ana yi ne ko mace ta binne miji ko miji ya binne mace. Zaman aure Ana yi ne dan soyayya tsakanin miji da mata. Hakika abubuwan da kika nuna mun a yau na gamsu da su, kuma ya mummuna ta min da hankali. Ki haƙuri da kalmomin da zan gaya miki. Kalmomi ne guda uku. Shine na sake ki.
Jamila?
Ya sake ni saki uku.
Jamila, ya sake ki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato duk nasihar da muke miki ta tashi a banza kenan ko? To yayi kyau. Ke!
Ke mun san
Ba magana ake miki ba?
To ɗakin ma an ga kai. Yanzu ai ba ɗakin ki ba ne.
Wai Alhaji, me yake damun yarinyar nan ne?
Kenan. Ni kuma haka Allah ya so ya gani hajiya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kai. Na ilaihi raji'un. Alhaji, haƙuri za ka yi.
Kai, kai, kai. Ina ma nace zani. Hajiya, ina kuma Jamila take? Na ga kin fito ke kadai.
Wallahi Alhaji, na dudduba duk cikin gidan nan ba ita, sama ko ƙasa. Sai rigarta da ta rataye wacce ta.
Na rasa yadda zan yi da yan nan hajiya.
Alhaji, sai dai addu'a. Da kaɗai za mu yi.
Ban taɓa tsammanin akwai ƙwayoyin soyayya ta a cikin.
Ban taɓa tunanin zan iya dasa soyayya ta a cikin zuciyarki ba. Kuma ban taɓa tsammanin za ki iya amincewa da soyayya ta ba. Ganin yadda muke aminan juna ne da Abdul.
Naka alaƙar ka sani. Domin alaƙar ka da Abdul bai kai alaƙa ta da Jamila ba. Domin su kaɗai suke ɗaga min hannu akan soyayyarka. Na daɗe zuciyata tana kaɗa min ƙararrawa a kanka.
Ina so ki sani, babu wata ƴa mace da zan iya alaƙa da ita kamar ki. Domin ina jin kamar mun jera shekara shekaru muna soyayya ne da ke.
Maciya amana. Yau Allah ya tona asirinku. Ko kunya ba kwa ji? Wallahi kun bani mamaki. Kai bakin munafiki, har kana da bakin magana? Da yake kai idan ka babu kunya, to ni ido na akwai kunya. Ai wannan cin amana ne. Wannan cin amana ne.
Jamila, daga ina kike? Na ce daga ina kike? Ke? Ba magana nake da ke ba?
Alhaji, ka cire lamarin yarinyar nan daga zuciyarka. Kar ka je ka ɗora kanka hawan jini. Saboda harkar Jamila abin nata azimin ne. Kawai abin da na ga yafi kawai mu riƙe addu'a. Mu ci gaba da yi mata addu'a kawai shine mafita.
Hajiya, gaskiya ba zan goye miki ba. Na kai magarin tikewa. Al'amarin yarinyar nan ya kai ni bango. Amma ba komai.
Dan Allah, Alhaji, kar ka kashe ta. Alhaji!
Billahi wallahi ta taba gidan nan, wallahi kin ji sai ta taba gidan nan.
Ka kwantar da hankalinka Alhaji. Idan rai ya ɓaci Alhaji, hankali baya gushewa. Jamila ƴar mu ce, idan muka kore ta muka san ina za ta tafi da ya wuce nan.
Hajiya, billahi allazi la ilaha illa huwa ta taba gidan nan.
To na ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji.
Billahi allazi la ilaha
Korar Jamila Alhaji da gidan nan ba shine mafita ba. Mu zauna mu wa yarinyar nan addu'a shine mafita Alhaji. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri.
Billahi da ƴan nan ta kashe ni wallahi gara kashe ta.
Ya mu zauna tebur haka kawai ba ruwa ba komai.
Haba, baka ga mutane sun musu yawa ba ne, cool down.
To amma mu ai regular customer ne, ya kamata a ce ba sai wai mun bi layi ba ai.
At least ya kamata ka musu haƙuri saboda ka gani jama'a sun yi yawa, yanzu za su kawo musu.
It's not like that. Money, kuɗi suna aiki a ko'ina.
Kira Allah. Kada ku kyamace ni. Alfarma na zo nema a gunku.
Alfarma? Faɗi mu ji ko za mu iya miki.
Ku taimake ni da wajen kwana.
Wurin kwana?
Wurin kwana nake nema, ku taimaka min.
Kabar tana magana. Dan ni ba ni da ansanta domin na ga yanayinta.
Ni ina da amsa.
Tsarin samarin da kike da su, baki je wajen su ba, sun taimaka miki sai gurin. Idan wani abu take buƙata, ta yi magana, za mu yi taimaka mata. Saboda kin san dole doki ya ga ya bashi sai ya
Dan Allah ka bi, ka taimake ni, kada ka juya min baya. Idan baka taimake ni ba, wa zai taimaka min?
Dan na juya miki baya wani abu ne? Ko an gaya miki ni kaɗai ne saurayi? In kowa ba saurayin naki ma ki tafi gida mana. Na akwai iyaye ko?
Kabir, mahaifina ya kore ni daga gida, kuma ba inda zan je in ba gurin ka ba. Haba Farida, ba za ki sa baki ba, duk irin abincin da ke tsakanina da ke.
In dai aminci ne akan Kabir, babu.
Masha Allah na. Tashin ba wajen da.
Jamila Jinsu ce, wanda muka haɗu a garin Park. Dan Allah ina cikin wani hali.
Kin san ƙarfe nawa ne kike kira na yanzu?
Ina neman agaji a gare ka. Dan Allah ka taimaka mu.
Taimako? To wani irin taimako?
Yanzu kana ina?
Eto, yanzu dai kin ga dare yayi, ba yadda za a yi ki gani, amma zan kira ki a waya.
Ba ka wani ka gaya min kana ina. A'a, ba waya a hannuna. Ba sabon lamba na ba. Yanzu ma haka a hannuna. Na ce bari in kira ka in ji kana ina.
To shikenan. Kin san yadda muka haɗa yi kwanaki, mu haɗa a wajen kawai goben Allah.
To shikenan. Na je. To, na gode. Ahmed mai rayuwa.
Jamila Jamsu baby, lafiya ke san gani na?
Kamar yadda na fara maka bayani, Jiya kafin waya ta katse. Son ka ya cika zuciyata. Ina neman agaji ka aure ni.
Jamila, zan gaya miki gaskiya tsakani da Allah. Ni a yanzu haka an mun baiko. Ba maganar soyayya tsakanina da ke.
Baiko! Baiko! Kada ka gaya min maganan banza. Kai ka isa ka aure wata in ba Jamila ba? Ka san cewa ina son ka a cikin raina. Amma ka san ɗaukar da soyayya ta ga wata banza. Kada ka raina min hankali. Wallahi kada ka raina min hankali. Wallahi ba ka isa ba. Kada ka raina min hankali.
Haba yarinya, me yake faruwa tsakaninku?
Ke tsohuwa. Ina ruwanki da abin da ya shafe mu? Ke idan ba tsurku ba da munafurci kina wuce wanki, me ya dame ki?
Haba yarinya, ki bi duniya a sannu, kar ki ganni tsofai tsofai da ni, ki ce za ki rena ni.
Sake ni, ki daina.
Ke yan nan, ke yan nan.
Dan Allah baba ki haƙuri. Wannan da kike ganin ta ba ta ganin mutuncin kowa. Ni nan da kike gani na sharri take neman ta min wallahi.
Yanzu ki mulmulo maganganu irin waɗannan munanan kalamu ki gaya min saboda ba kya ganin darajar iyayenki. Ki gaya min waɗannan magana. Allah ya shirye ki, Allah zai haɗa ki da kamar.
Kace hakurin mana, ni dai
Sake ni. Bari in gaya miki. A haka kike so mu yi aure? To ba ni ba. Duk wanda ya san halinki ba zai taɓa auren ki ba. Kuma bari in gaya miki, daga yau sai yau idan kika sake kula ni wallahi sai na ɓalla ki. Domin wayannan munanan halayen naki guba ne ga al'umma.
wallahi ba zai yi ba.
Allah shirya mai san shiryo, Allah tsina dangin cuta, su take taɓatan suna, ta shige ni sanyin cuta, lamarin ta bai yi mun ba, lafazin ta bai yi mun ba.
Talallabo za ta kashe mai rayuwa. Talallabo za ta kashe mai rayuwa. Talallabo za ta kashe mai rayuwa.
Allah raba mu amin amin, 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 Allah raba mu amin amin.
Talallabo za ta kashe mai rayuwa. Talallabo za ta kashe mai rayuwa. Talallabo za ta kashe mai rayuwa. Ga wata bakar kafa ta ɓaci da ganta halinta ba mai kyau ba. Ga wata bakar kafa ta ɓaci da ganta halinta ba mai kyau ba.
Ta jefa ni a ruɗani ban farga ba, Allah bai yarda ba.
Yar tsiya, halinta ba mai kyau ba.
Mun yi soyayya mun rabu tun ba mu shaku ba, komai bai faru ba.
Yar tsiya, halinta ba mai kyau ba.
Tun a farkon gaman da muka yi ban santa ba, ita ma bata sanni ba.
Yar tsiya, halinta ba mai kyau ba.
Ta cikin idanta kuma kallon so ne ke zuba, amma ban gamsu ba.
Yar tsiya, halinta ba mai kyau ba.
Da murmushi ta ja ni da kwalliya, da kyandiri kuma ta iya dariya, da lafuzan soyayya duka ta iya.
Yar tsiya, halinta ba mai kyau ba. Yar tsiya, halinta ba mai kyau ba. Yar tsiya, halinta ba mai kyau ba.
Amma ina ta tsoron in gaya mata raina ko bai amsa ba.
Ga wata bakar kafa ta ɓaci da ganta halinta ba mai kyau ba.
Sai ta mun dabara da wayata ta karɓa, ta ɗauke mini lamba.
Yar tsiya, halinta ba mai kyau ba.
Ta yi murmushi da canza kallo ‘yar uba, har yau ban gamsu ba.
Yar tsiya, halinta ba mai kyau ba.
To da walakin tun da farar yaƙi karɓa, ashe karfa ce ‘yar uba.
Yar tsiya, halinta ba mai kyau ba.
Ta ci yawo da gantali lalakwal uba, ina nema ba a ganta ba.
Yar tsiya, halinta ba mai kyau ba.
Ta lallabo za ta kashe mai rayuwa, sai ya ƙi bai bi ta kwaɗayin ransa ba.
Yar tsiya, halinta ba mai kyau ba. Yar tsiya, halinta ba mai kyau ba.
Ashe ita abin kunya ta jajiko.
Yar tsiya, halinta ba mai kyau ba.
So take ta goga mun sharri rabbi Allahu bai ƙyale ba.
Ga wata bakar kafa ta ɓaci da ganta halinta ba mai kyau ba. Me kula iye ya mai rayuwa yayi haka. Ya kwa za ya ki yin haka. Me kula iye bai ganna a hadda ba. Ya ga kin ci diresin. Me kula iye kuma gani da kendiri ko kujera ce ke. Me kula iye kuma na iya tafiya ko ɓauna ce ke. Me kula iye na karatun boko ko dictionary ce ke. Me kula iye ni a outside nake ko a gidan gwamna kike. Me kula iye daga cikin gari nake ko ke ce dada. Me kula iye ni ado da awarwaro ko gwal ne baya yi. Me kula iye na fawaye sosai ko kwamfuta ce ke. Me kula iye wai me ya rage ni ne gantalin da kike yi. Me kula iye in na daina yau fa sai an miki testin. Me kula iye kuma zai aure ni sai ya ga result din.
An yi mini testin na gani. Yar tsiya. Lamarin bakin gani. Halinta ba mai kyau ba. Gashi samari masu zuwa sun yada ne. Yar tsiya. Wa za ya kula da ni? Halinta ba mai kyau ba. Shi mai rayuwa tuni ya gina amda ne. Yar tsiya. Yau yaya zan yi ne? Halinta ba mai kyau ba. Ga gidan man koren yawa zambu ne. Yar tsiya. Wa za ya iya mini? Halinta ba mai kyau ba. Ina gawa wacce ta sani a gantali. Halinta ba mai kyau ba. Ina kake saurayi mai ban yan kuɗi? Halinta ba mai kyau ba. Burkuto yau ga ta ku cikin hali. Halinta ba mai kyau ba. Wa zai taimakan a jini na babu cutar da ban ɗauka ba. Ga wata bakar kafa ta ɓaci da kanta halinta ba mai kyau ba.
Sai na ji bakar waya an bugo ta da daddare, na daga ta a tare.
Yar tsiya. Halinta ba mai kyau ba.
Ban gane ta ba don kuwa tuntuni na share lambar na kankare.
Yar tsiya. Halinta ba mai kyau ba.
Mun fi shekaru tun gamuwar mu da daddare, maulidin mu na gangare.
Yar tsiya. Halinta ba mai kyau ba.
Ta kuma cewa ka gane ni, na ce ƙwarai, to ka kashe yanayin dare.
Halinta ba mai kyau ba.
Da safiya zan zo maka har gida.
Halinta ba mai kyau ba.
Idan na zo kar kai zafin zuciya.
Halinta ba mai kyau ba.
Ka tausaya, ka san ni mai son ka ce.
Halinta ba mai kyau ba.
Kafin mu gama sai ta kashe mu dukan waya, aiko barin ba.
Ga wata bakar kafa ta ɓaci da kanta halinta ba mai kyau ba.
Kan ta zo sai ta shawo ƙwaya yar tsiya, Benylin ta kwankwada.
Yar tsiya. Halinta ba mai kyau ba.
Ni da ganin ta da fari na san ba lafiya, sai ko na yi mata tambaya.
Halinta ba mai kyau ba.
Sai ta ce san ka ya taɓa sashin zuciya, auren ka ne zai magani.
Halinta ba mai kyau ba.
Sai na ce mata da san wata na cika zuciya, ke bikin ma ya kusa.
Halinta ba mai kyau ba.
Bakar kafa sai ta kama hayaniya, da hautsini da zage-zage kamar fada.
Halinta ba mai kyau ba. Halinta ba mai kyau ba.
Bugaggiya ta tara mini jama'a, Masu kallo kwana ta gunaguni, babu zancen da ba su saka ba.
Halinta ba mai kyau ba. Ga wata bakar kafa ta ɓaci da kanta halinta ba mai kyau ba.
Zuciya ta kwashen da hawaye na zuba, tausayi na bakar kafa.
Yar tsiya. Halinta ba mai kyau ba.
Tana ta zagi ta jin mutunci tana gaba, ni ko ina ta tafarfasa.
Halinta ba mai kyau ba.
Gafara in buge yar kutu.
A'a dakata, kar ka bige ta ta ƙarasa.
Nan da nan sai aka ja ni cikin gida.
Halinta ba mai kyau ba.
Mutane ko sai suka ban mana kwar gida.
Halinta ba mai kyau ba.
Bugaggiya sai ta buge kuma da kuka.
Halinta ba mai kyau ba.
Na tausaya sai in ji haushi, wancan lamarin ki bai yi min ba.
Ga wata bakar kafa ta ɓaci da kanta halinta ba mai kyau.
Alhaji, lafiya har yanzu baka kwanta bacci ba wajen ƙarfe 1 na dare?
Na kasa bacci ne saboda rashin Jamila a gidan nan, Hajiya.
Alhaji, me yasa ka aikata abin da ka zo kana da na sani?
Gaskiya ne. Hakika ina nadamar korar Jamila da ne daga gidan nan. Hajiya, ban san halin da za ta faɗa ba. Ina mai tsoron irin halin da za ta faɗa wanda yaka iya zama wanda ya fi abin da ya sa na kore ta da gidan nan muni. Zan so a ce Jamila ta dawo gidan nan cikin daren nan. Hakan shine kwanciyar hankali na. Ina jin tsoron abin da zai biyo baya, wanda hakan yana iya hana ni kwanciyar kabari, Hajiya.
Dama na san wannan ranar za ta zo. Hannunka Baya riɓe haka yake kayar Alhaji. Me amfanin baɗi bare?
Hajiya, ina da tarin tumalin tambayoyi da nake so in yi. Kaina nake so in yi wa dangane da Jamila.
Gaskiya Alhaji Ibrahim, ka tafka babban kuskure. Shi yaro duk abin da zai yi a cikin gidansu, ko yarinya duk abin da za ta yi a cikin gidansu, kamata ya yi mata haƙuri, a ja hankalinta ko addu'a, amma ba a kore ta ba. Dalili abin da isa kora da za a yi mata, duk abin da za ta aiwatar a waje ya fi ƙarfin abin da za ta aiwatar a gaban iyayenta.
Gaskiya ne malam. Wato ni kaina ban gane hakan ba sai bayan da na kore ta bar gidan, sannan na gano haka.
To amma Alhaji Ibrahim, Allah tabaraka wa ta'ala yakan jarrabu bayansa haka kawai. Kamar yadda yake ambatawa a cikin Alkur'ani mai tsarki, yake cewa za mu jarrabe ku da tsoro da yunwa da tawaya irin ta dukiya. Har a ƙarshen ayar Allah yake cewa fa bashir bis sabiri, ma'ana ka faranta wa ciki da wanda suka haƙura da wannan jarraba da Allah yi. To wannan kenan. To ɗaya ɓangaren kuma abu ikan samu mutum mara kyau ya zama wani jaza'i ne daga Allah ya same shi, ma'ana sakamakon wani abu da ya aikata ne mara kyau ya same shi. Ta iya yiwuwa Allah ya saɓawa abin ya same shi, ta iya yiwuwa da sanadiyar cin zarafin wani bawansa ne abin ya same shi. Misali kamar abin da mutane suke rainawa shine tozarta mutum, ka faɗi laifin mutum a gabansa, ka tozarta shi, yana aikata wannan abin ba baya aikatawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce akwai zunubi 99 akan mutumin da yake tozarta wani. Mafi karanci a cikin zunubin kamar mutum ya yi lalata da uwarsa. Saboda haka tozarta mutum ba ƙaramin abu ba ne. To misali kamar irin wannan Alhaji Ibrahim, ko a sha'anin kasuwancinka ko wani abu ya taɓa faruwa, ka tsaya ka tuna ka gani, ko da a wajen hirar nan haka da akan yi, kamar irin ɗan abin da ya shafi kamar irin tsegumi haka a faɗi laifin wani, kaga babu wani abu da ka san ya shiga tsakaninka da wani.
To ni Allah do malam, ina harkokin gabana ne dai a cikin abokan hulɗa ta ko na wurin kasuwanci ko na wurin aiki, ni babu wani wanda ya tsaya min a gaba. Amma to tozarta mutum, ni ban san abin da ake nufi da tozarta mutum ɗin. Shin yanzu misali wannan shi ma tozarta mutum ne?
Me ba?
Wato kana ji ko malam?
Yaya kai? Ya za ku ce?
A'a, dama ƙawayen Jamila ne mun zo wurin ta.
Yin me? Yanzu ku ba ku zuwa makaranta ne yara?
Muna zuwa.
To me aka zo fito to me zan yanzu me aka fito yi?
Yau ne babu makaranta, shi ne muka kawo mata ziyara.
Ziyara. General asibiti ce da za ku kai mata ziyara? Eh? Yanzu ku haka za a yi ta barbaɗa, a yi ta barbaɗa, ana ta yawo a gari, ƙarshe dai a ƙare a karuwanci ko? Eh? Zan buge ki in kika sake zaɓin. To bari ku ci. Jamila na kashe mata kuɗi, iya kashe kuɗi don ta sami ilimi gamsasshe na zamani, ta san abin da take. Ba irin kuma ai ta barbaɗa a haka ana yawo ana ta zargadila a gari, daga ganin ku irin wa'annan ƙarshen ta ƙariya za ku zama karuwai. Saboda makarantar ma in an tura ku na tabbatar ba zuwa kuke ba, barbaɗa ku kuke yi, kuma irin abin da kuke so ku zo ku koya ya ta kenan. To kuke kanku, kun ji na gaya ku, ku fice min da gani. Fice! Fita!
Alhaji, lafiya? Alhaji, me ke faruwa na ji kana ta faɗa?
Waɗannan shashashin yara da suke zuwa gurin wannan Jamila. Yara ai kai kai kai, wasu ma dai iyayen ba su san abin da suka zo yi duniya ba. Yara masu dirin karuwai, kai daga ganin waɗannan yaran babu wani mutumin kirki da zai aure su. Saboda gaba ɗayan su su kai daga gani babu wata kyakkyawar tarbiyya, babu wani cikakken ilimi, babu wata kyawun siga da har wani zai gani ya ce ga ƴan kirki. To yau dai na yi wata hanci na raba sai yata.
Alhaji, haba Alhaji, abin da kake yi baya dacewa. Bai kamata ka rinka aibata 'ya'yan mutane. Wallahi tallahi Alhaji, waɗannan yaran mutanen kirki ne. Ka tuna fa kana da 'ya. Idan aka yi wa 'yarka haka, aka jefe ta da munanan wannan kalaman da kake jifan 'ya'yan mutane, za ka ji daɗi?
Yanzu saboda Allah da Annaba, dan dai ina ƙoƙarin raba 'yata da irin wa'annan yara, shikenan ni kuma ni na abin ya zama shikenan ina da laifi? A'a, ban yi ba, dan dai ina son kare 'yata. To na ji haƙƙin kare ta akan wa yake?
Alhaji, ni dai nasiha nake ma. Babu kyau aibata 'ya'yan mutane. Babu kyau, haramun ne, Allah ya hana.
Magana ki ce wai an hana dan wani. Su wa ya hana su su tsaya su dage su ba 'ya'yan nasu ilimi yadda za su fito zai kowa da ganin su kasan wannan ya mai ilimi ce. Haba ja.
To ai wannan abin da na faɗa ba faɗa ta ce ba, ba faɗa ka ba ce, faɗa Allah ce. Duk wanda ya yi wa ɗan wani ko shi ma sai an wata sa. Saboda haka dole ne ka tantance, ka tsaya ka nutsu. ‘Ya'yan nan su ma suna da iyaye.
Gaskiya ne, amma hankalin ki alƙalin ni dan Allah idan an ce za a kushe Jamila ta ina, kyawun dirin ko ilimin za ki su da waɗannan.
Taka ka gani. Su ma iyayen waɗancan su ma haka suke ganin ‘ya'yansu ba su da aibu.
Su da zanen kirki ko takalmin kirki babu a jikinsu. Ki tsaya kina
Saboda abin ya shafe ka ne?
A'a, ba haka ba. Allah ne ya kawo.
Ni ma wani lokaci haka nake ji. Wallahi ga bai shafe. To bal Alhaji, sai maganar
gida da muka yi magana da kai zan saya.
Haka ne.
Yaushe za mu je a kai ni in ga guri, in ya so in tanaji kuɗin shi biya in huta.
To ai baka shina ba. Faɗuwa ce ta zo daidai zama. Ni dama a cikin buƙatar kuɗin nake. Ina jiran gaya maka ne wannan magana ta ɗauke mana hankali.
Gari, ji Bahaushe.
Eh, wannan gaskiya ne.
Yanzu da gari shirya kawai zabi a je dan a sayar da za a ga gidan, a ga abin da ya kamata a yi.
Idan ko haka ne, ina ganin idan kana da lokaci, me zai hana ba za mu je gobe ba, tunda
Ba aiki, na ji ina da lokacin da za mu iya zuwa mu je in ga gidan.
Ito, muna iya kai shi goban, dama dai wani ɗaurin aure ne, amma na jin tun da 10 na safe an ɗaura an gama, 10:30 zuwa 11 saura, sai mu haɗu mu je kawai.
A to wannan yayi. Wannan yayi.
Yawa, hanzari ba gudu ba.
Na.
Ah, wai an ce zance ne ke tada magana. Akwai wata ɗabi'a ta yawan aibata 'ya'yan mutane, amma ina ganin akwai buƙatar ka gyara. Ko ba gaskiya ba?
Wai yara ji irin yan matan nan da suke ta yawo barkatai ta yi akan titi masu ruwan karuwai ɗin nan.
A'a, ba zancen 'ya'yan iska ba. Abinda ba na so in ji kana faɗa kenan.
Alsaidu, wannan ai gaskiya ne. Yaran nan da kake ji da gani, ina tabbatar maka in banda ta zubar babu abin da suke yi. Kaga.
Tsaya ka ji, tsaya kafin ka ce komai. Duk irin abin da Ubangiji ya baka, kowane iri ne, ka gode masa sai ya ƙara maka. Kada Ubangiji ya ba da ‘ya'ya a riƙa tsine musu, baka san inda naka za su tabbata ba.
To Alhaji Sa'idu.
Ni a irin sanin da ne wa kaina, na yi iyakacin bakin ƙoƙari na, na kashe wa ‘yata kuɗi, na saka ta a makaranta, ina kun ba tarbiyya daidai gwargwado. Amma mafi yawancin yaran nan da kake ganin ina tsine masu, wallahi wasu cikakkiyar firamare ba su da ita. Me yaya ina abin kirki, me za ka samu a gurin irin wannan yaran?
Ka tsaya ka ji. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Ba na son ya dogo zance mai tsawo. Amma dai Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hadisi ne na ma'aikin sallama, ya kamata a nutsu. Ɗayan ku ba zai zama cikakken mumini ba sai yana so ma ɗan uwansa abin da yake so ga kansa. Kana jin wannan? To don haka yawan aibata 'ya'yan mutane ba yi da amfani. Zancen yarka da kake ce ka kashe mata kuɗi, duk wannan ba ita ce magana ba. Nawa aka kashe wa kuɗin suka fita ƙasashen duniya ma suka yi karatu. Amma muhimmin magana shine wal aqibatu lil muttaqina. Kyakkyawan ƙarshe yana ga masu tsoron Allah, Alhaji Ibrahim.
Kaga Alhaji Sa'idu.
Can gida mu je mu ga gida, shikenan ne ciniki ya gida. Amma yaran nan iska ne, karuwai ne kawai. Adam.
Alhaji Ibrahim, babu ko shakka abin da ka aiwatar shine yake bibiyar ka har abin ya zo tare da yanka. Domin aibata mutum yana daga cikin munanan furici. Saboda haka ne ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa fa alaika hada, kiyaye wannan harshe. Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu yana cewa al-lisanuka asudaka, harshenka zakinka, in ka sake shi sai ya cinye ka. Sannan ga abin da mutane suke mantawa da shi shine tozarta mutum akan aikin da yake aikatawa, ka tozarta shi a bainar mutane. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce tozarta mutum yana da ƙofofi guda 99 a cikinsa. Mafi ƙaranci daga cikin ƙofofin shine mutum ya yi lalata da mahaifiyarsa. Wa iyazu billahi. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a cikin wani hadisi, yana cewa khairul muslimi man salima muslimina biyadihi wa lisani. Ma'ana wanda musulmi suka kuɓuta daga hannunsa da harshensa, bai cuce su da hannun ba kuma bai cuce su da harshen. Sannan kuma akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake faɗa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. A ɗaya nasin hadisin yana cewa aw liyasmut, ma'ana shi ne wanda duk ya zama ya yi imani da Allah da ranar lahira, ya faɗi alheri da bakinsa ko shi. Harshe matsala ne, matsala ne.
Kamata hakika kin zalunci kai.
Malam, na zalunci kai. Na zalunci kai.
Aka sa ka nan, aka sa ka ya isa. Da cikin hayyacin. Wannan da ke gani ya kamata ka komawa tuba ga Allah da istighfari, kuma sannan ka yi ɗamarar shiga cikin duniya neman ƴarka. Idan Allah ya sa ka gane ta, ka dawo da ita gida a ci gaba da nasiha da yi mata addu'a. Watakila idan kai sa'a sai Allah Ubangiji ya karɓi tubanka, ya karɓi tubanta, ya sa ta zama ta gari.
Malam, to ina zan je in neme ta? Malam, babu inda ban duba ba. Duk inda nake zaton yarinyar nan na duba. Ban ganta ba malam. Malam, na san gurin da ina zan je in duba. Malam, na san gurin da zan duba. Malam, ba zan tafi wurin gurin ba. Malam, na zalunci kai. Malam, na zalunci kai.
Alhaji Ibrahim.
Ba.
Alhaji Ibrahim.
Ba.
Alhaji.
Jamila, James baby, ke ce haka? Duniya kenan. To me ya kawo ki gidana kin san ina da aure?
Da Allah da Annabi kai haƙuri. Na zo ne don na baka haƙuri.
Ai ni baki mun laifi ba. Idan ma za ki roƙi gafara Allah ya kamata ki roƙa. Saboda ni baki wulaƙanta ni ba, aure kika wulaƙanta kuma sakamakon sa kike gani.
Kai ma na yi maka Ahmad. Domin na maka abin da ya ɓata maka ranka wanda ba za ka taɓa mantawa ba.
Shikenan. Shikenan, kin ga za mu je asibiti ne ba ta da lafiya. Sai an jima ko? Kin gani ba ta da lafiya.
Na yi.
Lafiya. A mahaifinki bai ba da amanna ki shigo mai gida ba.
Dan Allah ka buɗe min shi. Dan Allah ka buɗe min shi an je nemi gafarar su. Dan Allah ka buɗe min. Ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri.
Allah raba mu amin amin.
Ita lallabo za ta kashe mai rayuwa.
Allah raba mu amin amin. Allah raba mu amin amin.
Ita lallabo za ta kashe mai rayuwa.
Allah raba mu amin amin. Allah raba mu amin amin.
Ita lallabo za ta kashe mai rayuwa. Ga wata bakar kafa ta ɓaci da gantala halinta ba mai kyau ba. Ga wata bakar kafa ta ɓaci da gantala halinta ba mai kyau ba.
Ta jefa ni a ruɗani ban farga ba.
Uba komai bai faru ba.
Halinta ba mai kyau ba.
Tun a farkon gaman da muka yi ban santa ba, ita ma bata sanni ba.
Halinta ba mai kyau ba.
Ta cikin idanta kuma kallon so ne ke zuba, amma ban gamsu ba.
Halinta ba mai kyau ba.
Da murmushi ta ja ni da kwalliya, Da kyandiri kuma ta iya dariya, Da lafuzan soyayya duka ta iya, Amma ina ta tsoron da mata raina ba bai amsa ba.
Halinta ba mai kyau ba. Halinta ba mai kyau ba. Halinta ba mai kyau ba. Ga wata bakar kafa ta ɓaci da gantala halinta ba mai kyau ba.
Sai ta mun dabara da wayata ta karɓa, ta ɗauke mini lamba.
Halinta ba mai kyau ba.
Ta yi murmushi da canza kallo yar uba, har yau ban gamsu ba.
Halinta ba mai kyau ba.
To da walakin tun da barai ya ƙi karɓa, ashe karfa ce yar uba.
Halinta ba mai kyau ba.
Ta ci yawo da gantali lalakwal uba, ina nema ba a ganta ba.
Halinta ba mai kyau ba.
Ta lallabo za ta kashe mai rayuwa, sai ya ƙi bai bi ta kwaɗayin ransa ba.
Halinta ba mai kyau ba. Halinta ba mai kyau ba.
Ashe ita abin kunya ta jajibo, So take ta goga mun shari, rabba Allahu bai ƙyale ba.
Halinta ba mai kyau ba. Ga